Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin Musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba, ga ta nan akan, ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na littafin Akhta'ul Musallin, wanda shine darasi na 72 a cikin wannan littafi mai albarka. Muna a 12 ga watan Rajab, hijira ta 1447, wanda ya daidai da 1 ga watan 1, miladiya ta 2026, a wannan masallaci namu mai albarka na gidan ƙasa a unguwar Rijiyar Zaki a jihar Kano a Najeriya. Idan ana tare da mu, satin da ya riga ya gabata mun kammala a kurakurai da suka shafi sallar matafiyi, kusan kurakurai ɗaiɗaiɗai har guda uku da bayanansu muka kammala a cikin satin da ya riga ya gabata cikin hikimar Allah da ikonsa. A yau, insha Allahu, za mu tashi akan akhda'uhum fil libas, kurakuransu a cikin kaya. Musamman ana magana akan kuskuren kayan da wasu suke sawa idan za su gabatar da sallah, domin akwai kayan da in mutum ya sa ya sallah da su ma sallah ba ta yi ba. To irin waɗannan shine bayanin da za a yi, da kuma wanda kayan da bai kamata kai sallah da su ba, da wanda in kai sallah ma sallah ba ta yi ba. To shine zai gaya maka a wannan ɓangare insha Allahu, akhda'uhum fil libas, ka kurakuran mutane a cikin sanya kaya a lokacin da za a gabatar da babbar ibada, sallah kenan. Kuskure na farko shine salatu makshufil aura, sallah ta wanda yake da yayayyar, ma'ana sallar wanda yake da al'aurarsa a yaye, ma'ana a buɗe, wanda zai yi sallah da al'aura a buɗe. Wannan yana daga cikin babban kuskure da kuma abin da Musulunci ya hani a kansa, kamar yadda malam zai maka bayani akan wannan ɓangare. Qala Allahu azza wa jalla, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: "Ya bani Adama, khuzu zinatakum inda kulli masjid." Ya ku ‘yan Adam, ku riƙi dukkanin adanku a wajen kowanne masallaci. Ma'ana, ana nufin ya ku ‘yan Adam gaba ɗayanku, maza da mata, yara da manya, idan za ku je sallah, duk wani ado da ya kamata a yi, ka yi shi, domin innal musalli yunaji rabba, mai sallah yana gana da ubangijinsa ne. Falyanzur ahadukum bima yanajihi bihi. Ɗaya daga cikin ku ya duba ya ga me zai gana da ubangijinsa. Ko a duniyance aka ce yanzu gwamna yana so ya ganka, ko shugaban ƙasa, ko sarki, ko waye, kaga za ka je ka kora a daka, ka sa kayan da suka fi kowanne kyau. To ina ga ubangijin ka rabbul alamin? To shi yasa Allah ya ce: "Ya bani Adam, khuzu zinatakum." Ya ku yan Adam, ku riƙi dukkanin adanku na ƙarshe Inda kulli salati, ma'ana inda kulli masjidin ake nufi, ma'ana a kowace sallah idan za ku je, in za ku je masallaci, duk wani ado da za ka yi, duk wata shiga ta kamala ta mutunci, ka yi ta lokacin da za ka je masallaci. Ba naka ba ne ka sanya kayan da suke akwai hotuna a jiki, hoton mutane, hoton dabbobi da waye, ba a sawa, ba a zuwa masallaci da irin waɗannan kayan, ko kayan da suka matsa mutum, ko kayan da suke shara-shara. Za mu zo mu bayani akan insha Allah da irin hukuncin sallah da irin waɗannan kayan. Kayan da mutum ya sa su amma ana ganin fatarsa ta waje, ana ganin kayan da ya sa na ciki daga waje, duk wannan bai kamata kai sallah da irin waɗannan kayan ba. Da kuma kayan da suke sun matse mutum, duk shaf ɗin mutum yana fita lokacin da zai sallah kuma zai gana da Allah. Da kuma kayan da suke ba su da tsawo, wala Allah cibiyar mutum tana buɗewa, ko in yayi sujjada ko ruku'i bayan sa duk zai yaye. Wannan shi ma bai kamata kai sallah da irin waɗannan kaya ba. Ka sa kayan mutunci, kayan da wanda in ka sa za a ce lalle wannan ya sa kayan da ya kamata. Kaman hoto, kaman zane, kaman wani abin da zai ɗauki hankalin mutane a jikin kayanka, ba a zuwa masallaci da shi. Balantana kuma a sa hoton a cikin masallaci. Wal muradu bizina a cikin wannan aya, mala ya ce athawbul lazi yuwari auratal insan inda kulli salah. Ana nufin ku riƙi dukkanin adonku shine kayan da mutum zai sa ya suturce al'auran mutum a lokacin da zai sallah. Duk wata al'aura taka a suturce, ka suturce ta. Kar ka buɗe kafaɗinka, kar ka buɗe bayanka, in kai sujjada a gaba ya yaye saboda ƙanƙantar rigar, saboda rigar bata sauka ba. In ka zo sujjada ko ruku'i a ga bayan ya buɗe, ba irin wannan ake nufi. Duk wani kaya da ake ci aka ce khuzu zinatakum, shine ku riƙi duk kayan da yake da za su rufe dukkanin al'auran mutum. Al'aura mughallaza ta ɗan adam namiji shine mina surra ila rukubatain, daga cibiya zuwa gwiwoyi, shine al'aura mughallaza wanda bai kamata wani ya gani ba. Wannan a mughallaza kenan. Sannan al'auran namiji kuma a wajen sallah, kanka ce ai daga cibiya zuwa gwiwa aka ce, a'a, dole ka sa wandon da zai rufe har ƙasa ya sauka. Sannan rigar da za ta rufe kafaɗarka ita ma, ba rigar da kafaɗinka suke a waje ba. Ba a son a yi sallah da wannan. A samu riga da ta sauko har ƙasa ta rufe kafaɗa, kai ya zamto kafaɗa a yaye a buɗe, ko singlet ne ko armless, irin wannan rigar da zaka sa ka sallah da bai halatta, bai kamata ka sallah da ita, bai kamata ka sallah da wannan ba. Ba girmamawa, sannan ba girmama sallah, ba girmama wanda kake sallar dan shi, shine Allah subhanahu wataala. Sannan yana da kyau a lura kayan da ake aiki da su, mutum ya je ya yi aiki ya yi kaca-kaca, yana wari, kayansa kaca-kaca, ya shigo masallaci ya ce zai sallah da su, bai kamata. Ka canza kaya. Shi yasa aka ce khuzu zinatakum inda kulli masjid din. Duk wani ado, duk wata shiga mai kyau, duk wani abu da za ka yi, ka sa shi ka shigo masallaci. Kayan aiki a cire su, a sa kayan na mutunci da masu tsafta, masu ƙanshi, a shigo masallaci a ibada. In aka idar, sai a fita, sai a koma bakin aiki, a cire wannan kayan, sai a sa kayan aiki, a ci gaba da aiki. Amma ba daidai ba ne kana aiki kace kace da wannan kayan ka shigo masallaci da su, ka cutar da bayan Allah, maƙotanka wanda suke sallah tare da kai, da kuma mala'iku kansu. Lokacin da ka shigo, warin yana cutar da su, ba sa son ƙazanta. Shi yasa aka ce in ka ci tafarnuwa, zauna a gida, saboda me? Mala'iku suna cutuwa da irin abin da 'yan adam suke cutuwa da shi. Turare ne mai wari, mai ƙarni, wanda yake mai ƙarfi, kar ka sa shi ka zo masallaci da shi, wanda in aka shaƙe shi kai zai buga ko mutum zai samu yanayin abin nan. To irin wannan turaren ko shi kaga ƙanshi ne aka ce kar ka sa shi, ko tafarnuwa ko wani abu da yake mai wari, ko ka yi shaye-shaye, ka sha kayan maye, taba ce ko wani abu, ka sha kana wari ka shigo masallaci, bai halatta. Ka tsaftace, duk da dama hasali ba sa ka sha wannan ɗin ba. Saboda haka shine ake nufi athawbul lazi yuwari auratal insan inda kulli salah, kayan da zai suturce al'auran mutum a lokacin da zai yi sallah. Wa auratul rajul min as-surra ila rukba, kamar yadda na faɗa, al'auran namiji shine daga cibiya zuwa gwiwa. Qala Shafi'i, Imamu Shafi'i ya ce wa auratul rajul ma duna surratihi ila rukbatihi laysa, ma'ana laysa sitratuhu, Wala laysa suratuhu kai wala rukbatahu min auratihi. To sai ya ce shi Imamu Shafi'i, al'auran namiji shi ne abin da yake saɓanin mana daga cibiyar mutum zuwa gwiwarsa. Laisa surratuhu wa rukbatahu min auratihi. Yace wannan cibiyar tasa da gwiwoyin nasa ba sa daga cikin al'aurarsa. Wannan ana magana fa a normal zama a gida ko, amma baya daga cikin tarbiyya ta musulunci mutum ya dinga yawo da gajeren wando a cikin unguwa, yana yawo ko ina ya shiga, gajeriyar riga da singlet da wando gajere kai ta yawo, bai kamata. Ko yan bal bai kamata sai haka. Wanda za a je ball ko da ake zuwa, tun daga gidanku ka cire dressing ɗin bal kai ta yawo a unguwa haka, ba daidai ba ne. Ko da za ka yi wannan, in ka je can sai ka yi, ko a samu dogon wando wanda yake ya wuce gwiwa, ya wuce gwiwa, ya ɗan sauka, ko sai a dinga bal ɗin da shi. Amma tun daga unguwa, daga gida ka cire kai ta yawo haka je cikin, ba tarbiyya ba ce ta musulunci, bai kamata ba, bai kamata ba. Saboda haka yana da kyau dressing ɗin bal a bari, in za a je filin sai a yi a can, ko kuma a sa kayan da suke sun sauka, tunda akwai na bal ɗin da suke doguwar riga ma ta wuce, za a samu mai dogon hannu, sannan shi ma wanda ya sauka, akwai wanda zai sauka har gwiwa. Yana da kyau a kula da wannan. Shi yasa Imamu Shafi'i ya faɗa al'aura mugallaza wacce ko mutum dan ya sha iska a gida ko haka dai, to daga cibiya zuwa gwiwa shine al'aura. Saboda haka sai a kiyaye wannan. Banda sallah, ba magana sallah ake ba, zama haka. Wa hadha allazi jazama bihi Shaukani fi Sailil Jarar, wanda shine abinda Shaukani ya wajabta, ya faɗa a cikin Sailil Jarar, mujalladi na farko, shafi na 160. Wa ikhtarahu al-Albani fi Tamamil Minna, sannan Imam Albani shi ma ya zaɓi wannan ɗin a cikin Tamamil Minna, shafi na 160, tarjihan lil adillati al-qawiyya, ya rinjayar da dalilai wanda suke masu ƙarfi. Wanda shine al'aurar namiji ko. Amma auratul mar'ati, faqala Shafi'i, aka ce amma al'auran mace, Imamu Shafi'i ya faɗa, ya ce wa alal mar'ati an tughatti fi salati kulla shay'in, wa alal mar'ati an tughatti fi salati kulli shay'in ma ada kaffaiha wa wajhaha. Yace abin da yake akan mace na wajibi shine ta rufe a cikin sallah, ta rufe komai nata in banda fuskarta, in banda wannan kai, tafukan hannayenta da fuskarta, shi kaɗai aka yarda a sallah mace ta buɗe a sallah wannan ya fito. Iya tafin hannun mace da kuma fuskarta shi kaɗai aka yarda ya fito a cikin sallar mace. Saboda haka saɓanin wannan kaga bai halatta ba kenan. Saboda haka yana da kyau shi ma mace aka ce wal mar'atu kulluha aura, mace dukkaninta al'aura ce in banda fuskarta da tafukan hannayenta, shi kadai aka yadda za ta iya fito da wannan. In ta sa niƙabi ma, akwai malaman da suke ganin duk da ba wajibi ne, amma su sun wajabta wajibi ne ta rufe fuskarta in za ta fita wajen ajinabai wanda suke wasu mazajen daban dan fitina, fitina ko saboda fitina, musamman macen da take da kira mai kyau, sai aka ce to ta rufe dan kar ta fitini mutane, ko in ta fita to sai ta rufe, in dai ba wanda suke muharramanta ba. Wannan shine abin da ya kamata. Da yawa wasu malaman suna wajabta cewa a rufe fuska an za fita, kamar Uthaymin shi ma a cikin littafin sa na Risalatul Hijab ya ce idan mace za ta fita dole ne a wannan zamanin ta rufe fuskarta, ba ma wai sauran jiki ba, ta bar ji da mata suke a sa kaya kasiyatun ariyatun, kamar yadda wanzu Allah ce mumilat, wanda suke sun sa kaya amma tsara da suke ka amsimatul buktul ma'ila, ya ce kamar tozon raƙumi za ga suna wannan su karya ta duk inda suka yi ana ganin jikinsu. Wannan haramun ne. Manzo Allah ya ce ‘yan wuta ne, ba za su shiga aljanna ba, ƙanshinta ma ba za su ci ba, domin ana jiyo ƙanshin aljanna daga shekara kaza kaza kaza, sai faɗa za mu karanta hadisi. Saboda haka manzo Allah ya ce ‘yan wuta ne, amma ban gansu ba, za su zo a ƙarshen zamani, kasiyatun ariyatun.
Wannan matan kenan. Saboda haka yana da kyau a lura, matarka ta ringa shigan mutunci in za ta fita, ‘'ya'yanka mata su ringa shigan mutunci in za su fita. Wannan shi zai janyo musu daraja duniya da lahira. A lura da su, a sa musu aƙida, ba wai libas ɗin ba, wa libas takawa zalika khair. Allah ya ce tufafin tsoron Allah shi yafi alkhairi. Ka a sa, wasu suna sa kayan su yaudari iyaye, sai an je kuma sai a kwaɓe wannan kayan, ai duk abin da zai a can ba. Amma aka sa yarinya aƙida ta addini da tsoron Allah, ko iyayen na nan ko ba sa nan, za ta ji tsoron Allah. Ka dasa wa yaro tsoron Allah a zuciyarsa, ittaqillah haisu ma kunta. Ka ji tsoron Allah duk inda kake, ko iyayenka suna ganin ka ko ba sa ganin ka. Fa in lam takun tara fa innahu yaraka, shi Allah kenan. In ba ka ganin sa, shi yana ganin ka. Kullum ka ringa jin muraqaba a zuciyarka, ka ringa jin cewa fa Allah yana gani na fa duk abin da zan yi, ko wani baya gani. In na saba, Allah yana gani na. In babana bai gani ba, in babata bata gani ba, in matata bata gani ba, in wani nawa bai gani ba, ai Allah yana gani na duk inda na shiga. To mu ringa jin wannan muraqaba din, cewa muna yin abu ne dan Allah, dan addini, dan kar mu saba Allah subhanahu wataala. Saboda haka yana da kyau mace dukkanin ta al'aura ce. Wannan nauyin yana wuyan matansu da iyaye su kula da matansu in za su fita, wacce shiga suke, da 'ya'yansu. Sai Allah ya tambaye su akan wannan, wacce shiga kuka bari 'ya'yanku suna yi, wanda sun kai balaga kuma suna fita da shigar da bata kamata ba, su dinga fitar da tsiraicinsu da jikinsu suna yawo a cikin unguwa. Wannan fitina ne, wannan haramun ne, musulunci ya haramta wannan. Uthaymin ya ce mace ta rufe fuskarta gaba ɗaya har idanta ma kar ta fito, sai ɗaya za ta bari kawai dan ganin hanya, ko saboda kaiwa matuƙa wajen kiyayewa. Shi haka ya ce idan ma ba za a buɗe ba kamar yadda ake buɗe shi, a rufe shi gaba ɗaya, sai a ɗan ba ɗaya nan ta ga hanyar da za ta wuce. Iyayenmu na da, Allah ya ji kansu yi musu rahama, da su ba sa ma fita unguwa sai da irin sassafe da asuba, ana idar da asuba kafin gari ya waye, sai su je abin da za su yi su dawo kafin gari ya waye, ko da irin almuru ɗin nan, ko magariba gari ya duhu, su ta bin bango suna keɓewa, suna keɓewa, suna har su je su dawo, saboda kunya da mutunci irin na iyaye na da. Wannan fa shine addini. Ay alhaya'u min al-iman, kunya tana daga cikin imani fa. Mutane da yawa, mata da yawa sun rasa ta, kuma imanin ne ya karanci, shi yasa ba kunya din. Mace za ka taho sai dai ka kauce mata ko ta fangaje ka, ba kunya. Wanda da gefen hanya suke, mace mai mutunci wacce ta san abin da ya kamata ba ta bin tsakiyar hanya. Wannan yana daga cikin tarbiyya, gefe take bi, ta bi tsakiya, a gefe take raɓewa, ta tafi a hankali, a sannu sannu, tafiya ta mutunci, ba bagan ma'ana tana bagazan bagazan ko ba irin wannan tafiya. Eh, ba irin wannan mata, mace mai mutunci ba ta yi. Dama ta yi shiga ta mutunci, irin iyayen da haka suke. A je a dawo ma wani bai gama fuskar su, bai san su ba ma, saboda kunya da abin nan, kiyaye addini da kiyaye addini. Saboda haka yana da kyau a yi wannan. To sai yake cewa, mala yake cewa wala tasihu sala illa iza sataratil, ma'ana illa iza suturatil aura. Sallah ba ta inganta sai idan an suturce al'aura. Fa izan kashafa min ar-rajuli fi salatihi shay'un mimma baina surratihi wa rukbatihi. Mala ya ce idan ya yaye daga namiji a cikin sallarsa wani abu wanda yake tsakanin cibiyarsa da gwiwarsa, sai wani abu ya yaye a jikin mutum a lokacin da yake sallah. Na farko kenan. Wa min al-mar'ati fi salatiha shay'un min sha'riha qalla aw kasura. Yace daga kuma mace idan wani abu ya bayyana a cikin sallar ta, gashinta, ko mai karancinsa ko mai yawansa, wa min jasadiha, da kuma duk wani abin da ya bayyana a jikinta, siwa wajaha wa kaffaiha, in ba fuskarta da tafukan hannunta ba, wa ma yalil kaf min mawdi'i mafsadiha, da kuma abin da yake bin wannan tafin hannun na daga abin da yake mafsal ɗinta, joint ɗinta, ko wannan kenan, ɗan nan kenan ya ɗan fito kaɗan, ɗan nan kaɗan, joint ɗin nan, amma duk in ta buɗe nan an samu matsala ke. Wala yu'adduhu wala mana wala ya'udduhu ilma alima am lam ya'lama. Haka ce su. Saboda haka idan a wannan Idan namiji wani abu ya bayyana a cikin sallah tsakanin cibiyarsa zuwa gwiwarsa a cikin sallah, ita kuma mace idan wani abu ya bayyana a cikin sallah ta na gashinta, komai karancinsa komai yawansa, da kuma wani abu na jikinta in ban da fuskarta da tafukan hannayenta da abin da yake bin tafin hannu kaɗan na wannan joint ɗin, min mawdi'i mafsali kenan, wala ya'udduhu alima aw lam ya'lama, aka ce wannan ba ma'ana sallan ba ta yi ba, sun sani ko ba su sani ba, a ada salata ma'an, su canza sallah baki ɗaya, namiji da macen, illa an yakuna tankashifu birihin aw bi saqatin ko saqatatin. Yace sai dai da sharaɗin idan iska ce ta ɗan yaye kafar matar ko wani hannunta ya ɗan yaye, iska ta ɗan kaɗa, ko rigar ita ma ta ɗan kaɗa sai ta ɗan yaye, ko kuma da me dalilin abinda a sun bai adu makanahu la labisu fi, to birihin, ko dai da iska, ko kuma da abin da ya bayyana na al'auran mai sallah ta hanyar wani ya gani, ko minal musallina, daga cikin masu sallah. Guda biyu kenan, ko dai iska ta ɗan kaɗa wani abu ya buɗe, ko kuma wani abu wanda kuke sallah tare da shi ya gani na al'auran mutum. Sun bai adu makanahu la labisa fi zalik, sannan sai abin ya koma yanda yake, bai zauna a hakan ba, to wannan ba daga cikin abin da za a lissafa shi, kamar yadda ya zo a cikin al'um. Oh, jallabiya ta sauka a ƙasa? Eh, ta sauka ƙasa da gwiwa. Eh, to ai dama ba. Eh, duk da akwai wando a ciki shikenan. Tunda ta sauka a ƙasa ko? Eh, za a iya yi da wannan. Dai ta sauka, akwai kuma wani wando a ciki ko wani abin nan a ciki, to wannan za a iya yi dai an rufe tun daga sama har ƙasa. Ko? To jallabiyar shara-shara take, ai shine magana ko? Ana ganin fatar ka ta wajen jallabiyar? Shine abin lura. In ana gani bai halatta ba a yin sallah, za mu zo magana akan wannan. Tufafin da yake shara-shara, in ka sa shi fatar ka ana gani, za a ga kayan da ka sa na ciki. Irin wannan kayan ba a sallah da su. Ko kayan ma ba sallah ba ba a sallah da irin wannan. Saboda baka rufe al'aurarka. Kamar misali cikinka nan ko ƙirjinka, rigar amma ana ganowa ta waje. Kaga har yanzu baka rufe, baka suturce jikinka. Ko ka faɗa ka nan din, ko da ka sa riga amma shara-shara ce, ana ganowa, wani wanda yake ya zo kusa da kai ko wanda yake tare da kai zai ga abin da yake ciki. Kaga an yi ba a bakin wannan, ba a sallah da wannan. Shi ne a yi da irinsa ne. Eh, yadin nan mai shara-shara. Eh, shi ma ai ba shi. Ayya, to kaga ina a rufe ta ko? Eh, wannan yana da kyau a ringa rufewa ko? Wannan fa ana nuna maka alfarmar sallah ne fa da girman ta ko? Ka duba girman wannan zaka yi sallah a gabansa. Ka hararo wannan, ya kamata kai a tunaninka ma a hankalinka ka je kai sallah da wannan. Eh, wani taro zaka je, shugaban gwamna ko shugaban kasa ko gidansa da kai ku, sai ka nemi hula kasa, ka sai shadda ko mai kyalli kana sa ka. Wannan ma ƴan mutane ƴan uwanka kenan, ina ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ina da kyau mutane a kula, saboda haka yake maka magana, duk wanda yake sanya tufafi namiji, kayan da yake in ya zo ruku'i ko ya zo sujjada cibiyarsa tana buɗewa ko bayansa ko, to wannan babu sallah a wannan kayan. In dai a cikin sallah wani abu ya buɗe daga cibiyarka zuwa gwiwa, wannan al'aura ɗin dai daga cibiya gwiwa zuwa gwiwa, to wannan babu sallah. Ita kuma mace, abin da yake duk jikinta in ya fito a sallah, in ban da fuskarta da tafin hannunta, to wannan shi ma baya daga cikin abin da yana da cikin abin da yake lalata sallah, domin bata suturce al'aurarta ba. An gane ko? Kala Ibn Taymiyya, Ibn Taymiyya yake cewa an yusalli ar-rajulu makshufal fakizain sawa'un qila huma auratun aula Wala yadufu urayanan, kama annahu law salla wahdahu fi baitin kana alaihi taghdiyatu zalika bittifaqil ulama. Ibn Taymiyyah, Allah ya masa rahama, yake cewa an yi saliyar rajul makshuf al-fakizain, mutum ya sallah yana mana kafadinsa a yayi a buɗe. Sawa'un kila, shin an ce malamai sun ce kuma auratun, wasu sun ce al'aura ne, amla, ko kuma wasu ba su ce al'aura ba ne. Wala ya dufu urayanan, sannan ba zai dawafi a tsirara ba. Kama annahu law salla wahdahu fi baitin, ya ce kaman yanda zai yi sallah a cikin gida shi kadai, kana alaihi, abin da yake kansa na wajibi, ta gaɗiyatu zalika, dole sai ya rufe hakan ba kai ce ai a gidana ne, ba wanda yake gani na, bari in buɗe kafaɗuna in sallah, ko in yi da gajeren wando ko singlet ko. Ibnu Taymiya ya ce dole sai ka yi wannan ko da a gidanka ne kai kadai, da ittifaqin malamai. Wa amma salatu rajuli badil fakizain ma al qudrati ala al izar fa hadha la yajuzu. Ibnu Taymiya yake cewa amma sallan mutum da zai kafadinsa a buɗe tare da yana da ikon da zai sanya izari, shine kwarjalla ko izarin da ake sanyawa ya sauka a jiki, sai ya ce fa haza la yajuz, wannan baya halatta. Wa qad ikhtalafa fi wujubi sitratil awra idza kana ar-rajulu khaliyan wa lam yakhtalif fi annahu fi salati la budda min al-libas. Duk da wannan mas'ala ce lafiya, ya ce amma an samu tattaunawan malamai akan wajibcin mutum ya suturce al'aurarsa idan mutum ya zamto a keɓe shi kaɗai, kamar ya sa kamar singletin ko ƙananan kaya. To amma dai dukkanin malamai ba su tafi akan cewa annahu fi salati la budda min libas, dole sai an sanya kaya inda za a yi sallah. Wannan malamai ba su yi saɓani ba, sun tafi akan haka. Ana magana akan cewa buɗe wannan kafaɗa ɗin da abin da yake na cibiya da sauransu, wasu sun ce, malamai sun tattauna, wasu sun ce wajibi ne ko kai kaɗai a gidanka, wasu kuma sun ce a'a, saɓanin haka. Ala ayi hali, kawai shine kawai ya kamata ka rufe, tunda wa kake ganawa da shi, ko wani ya ganka ko wani bai ganka ba, ai da Allah kake gana, ba magana wani yana ganin ka ko wani baya ganin ka, ka ce bari in sallah da kayan da bai kamata ba a gidana, duk bai kamata ba. Ka girmama Allah, ka girmama sallah, ka girmama wanda kake sallah dalilinsa, shine magana kawai. Ba maganar cewa malamai sun tattauna akan wajibcin dole ne a suturta ko ina ko a rufe ko ina, a'a, ba wannan magana. Wajibi ne ko da kai kaɗai ne a keɓe ba kowa za ka yi sallah, dole ka shiga ta mutunci saboda girman wanda za ka gana shi. An gane ko? Saboda haka shi yasa mutane yana da kyau ana karatu na addini, kullum cikin bincike ake, ana gane kuskure, ana gyara. Duk mutum matsayin da kake a yanzu, kowaye na nake magana a nan, duk wanda kuke zaune a nan da wanda suke ji, kakka raina matsayinka, kana ganin baka da ilimi ko baka da wani matsayi a cikin al'umma. Ya kamata ka tsaya ka yi karatu na addini. Wata ran baka san me gobe zai haifar ba, me gobe za ta faru. Wannan ya faru kwana-kwanan nan, wani wanda ake masa zaton cewa yana da ilimin addini, yana da karatun addini, gashi abu ya taso zai zamto wakili na al'umma. Saboda haka sai da aka zo sai aka fanko bai cancanta, kuma buƙatar ta taso. Kaga bai tsaya yayi ba, da yayi wancan lokacin yanzu zai amfanar da al'ummarsa. Saboda haka yana da kyau a yi. Baka san gobe me zai faru ba a kanka, kana ganin kai ba wani ba ne ba, amma akwai lokacin da za a ce kai ne wakilin al'umma gaba ɗaya. To ya za ka yi? Wani irin abu za ka gabata a wannan lokaci? Ka tsaya ka gyara, ka yi karatun nan, ka ma'ana ka kori jahilci a karan kanka, ka yi ilimi don ka amfana da al'ummarka. Wata ran ko da kai ba jagora ba ne, wata ran za a waye gari ka tafi wata ƙasa ko wani gari, kai ne jagora gaba ɗaya. Idan baka yi karatun ba, ya za ka yi? Dama manzo Allah ya ce akwai mutane lokacin da zai zo za a waye gari ba malami da ya saura mai ilimi sai jahilai, sai mutane su riƙe su a matsayin shugabanni, su tambaye su, ringa ba su fatawa akan jahilci, su batar da su.
To da irin wannan za ka yi lokacin da ko dai ka bi ɗayan biyu ne dama. A wannan lokacin da aka zo aka ce kai ne limami na juma'a ko na khamsu salawat ko jagora shugaba, to ko dai ka ringa aiki da ilimin saboda ka riga ka yi, shikenan ka kuɓuta, ko kuma a'a, ka karɓa saboda son zuciya, ka san baka iya ba, akan jahilci ka dinga batar da mutane, kana musu abin da yake jahilci, wannan ka bata, ka batar da al'umma. Saboda haka mutane na da kyau a tsaya a yi ƙwarai, a koma tun daga tushe, a dinga karantawa ilimin muka, aƙida, tauhidi da tarihi da sauran abubuwa na addini. Dole a karanta musamman furudul ayan, farillan ainihi wanda yake akan kowa, ko da baka zama malami ba, amma yana da kyau farillan ainihi kowa ya yi ilimi a kansu, kamar sallah, zakka, azumi da sauransu. Wannan farillan ainihi din dole ka yi ilimi a kansu, ka san kabali da ba'adi, ko ka san abin da yake lalata sallah da abin da yake kaza. Wani duk bai san wannan, bai ilimin wannan mustahabban sallah, wajiban sallah ko sharaɗan sallah, duk ka san su, mubdilatus sala, abubuwan da suke lalata sallah, wajiban azumi da sharaɗan azumi da abin da suke lalata azumi. Irin waɗannan abubuwa dole fa ka yi ilimin su, ka san su. Ka koma ka karanta fiqh tun daga tushe da ake karatun tsoro na fiqh, kama Akhdari da ake, littafi ne muhimmi a karanta shi, a fahimce shi da saƙon da yake ciki. Karatu na fahimta, ba ya karatu a fassara kawai a wuce, a'a, a fassara a yi bayani. Kamar salatul kusuf da ya magana ranar muna karatu, domin ce masa, to ka san salatul kusuf da salatul istisqa da ya kawo, sallar rashin lafiyar wata da sallar rashin lafiya ta rana ko wata, da kuma yadda ake sallah ta neman shayar da ruwa, duk ya kawo a nan a dunkule. To ya ake yin su? Dole sai ka koma sai a maka bayanin su, ba wai a zo a ce salatul istisqa ba ko salatul kusuf shams ko qamar. Dole a maka bayani a dalla dalla, ko da salatul khawf da salatul kaza. To kaga dole sai an maka bayani ka fahimce shi yanda ya kamata a aikace. Duk mun yi a wannan littafin, mun zo duk mun yi wannan sallolin a aikace: sallar shayar da ruwa, sallar rashin lafiya rana ko wata, da sallar idi babba da karama, da sallar jana'iza. Ai ran nan ba wasu zo suna tambaya ba ko yaran da suke tambaya wai sallar jana'iza ya ake yin ta? Mun shayi ya fi so 10 a nan masallacin ko 20, duk munasaba an ta taso sai mun, amma saboda ba sa zuwa, ba sa zama karatun. Ya zo kuma yana tambaya, ya taso munasaba ce a masallaci aka zo aka yi sallar jana'iza, bai san me zai ba. Aga illa ke ana karatun ba za ka zo ba, kuma duk an yi wannan abubuwa. Kaga da kana zuwa ba ma sai ka tambaya ba, saboda an yi ta, an yi an sake, an yi an sake, an yi an sake, da sallar gawa da wannan wankan gawa duk mun a shekarun baya ba an yi a nan ba, wasu wannan gaba su nan ko aka zo aka yi da yaro ma kwantar da shi nan, aka yanka da kafa nan, aka yi komai a nan masallacin mu. Shekarun baya aka ɗauka aka yi komai da komai, yadda ake yanka da kafan, yadda ake wankan gawa, yadda ake haɗawa, yadda ake binnewa. Saboda irin wannan shi sa aka ce kai iya ɗin. Zai iya tasowa naka ya mutu, ɗanka ne ko mahaifinka ko mahaifiyarka, ba sai ka ɗauko wani ba, sai ka yi mai da kanka cikin mutunci da sirri, tunda akwai sirrin mahaifinka ko matarka ko waye. In ka iya ba wani sai ya gani ba, sai dai ka kintsa su a rufe. Wani aibi ne ma, in wani aibi ne ma a jikinsu ka gani kai, wani bai gani ba. An rufe su, an fito da su, an musu jana'iza, an musu sallah, ba wanda ya gani. Sabanin ka gayyato wani a waje, in dai ba mai amana ba ko ba mai tsoron Allah ba, ya ce ai na ga kaza kaza a cikin gawa ne. Amma in kai wa naka ko menene, zaka sirranta masa, zaka rufa masa asiri. To shi yasa yana da kyau a koya duk irin wannan abubuwan. Wajibi ne kowa ya iya, wajibi ne kowa ya iya. Saboda haka yana da kyau a kula. To shi yasa yake magana a nan, dole a yi wannan karatu. Sannan kuma yana da kyau abubuwan da ake karantawa ana ɗabbaka su, ana kwatantawa, ba wai a karanta a ƙi aiki da ilimin ba. Ku girmama malamanku wanda kuke karatu a wajensu, kada ku wulaƙanta su. Ko da kun kai wani matsayi, ku dinga ganin kafaɗa kuma na kun kawo cewa bari ku wulaƙanta su ko ku aibata su, bai kamata ba. Ilimi ba zai albarka. Duk wanda ya koya maka alifin ko ba'un a rayuwarka ba abin wulaƙanci ba, bai kamata ka wulaƙanta shi ba, saboda ka kai wani matsayi, ko wataƙila ka fi shi ilimi ko wani matsayi. To amma wancan alkhairin da ya maka bai kamata ka manta da shi.
Ko da ka zo ka fi shi, ya rigaye ka wajen alkhairi kafin ka yi yayi. In haddace kafin ka yi yayi shekara 30 da haddace Qur'ani ko 20 ko 15, kai kuma shekara 2, 3, ai ya fi ka alkhairi. Shekarun da ya yi wancan, ai wannan daraja ce. Ko da haddaka ta fi tasa ƙarfi, rigayar ita kanta alkhairi ce. Kamar yadda sahabbai radiyallahu ta'ala anhum sun kasance lokacin da in za a sanya limanci, sai a duba a ce waye ya fi karatun Alƙur'ani ƙwarewa da hadda da komai, to sai a sa shi a matsayin limami. In aka samu mutum biyu, uku, huɗu duk haddasa ɗaya, sun haddace izu 60, sai a ce to wanda ya fi ilimin addini, a sunna kenan, hadisai, haddasa ɗaya amma na ya fi su ilimin hadisi, sai a ce to a sa shi, a ya fi su. Nan ma an suka ɗaya, to sai a ce a samu wanda ya fi shekaru, sai a sa shi. Nan ma haka ne, sai a ce wanda ya fara hijira, lokacin hijira kenan, wanda ya fara hijira daga Maka zuwa Madina ya fi wancan alkhairi, ai wancan daga baya ya biyo. Daga nan kuma sai a ce silman, akwai silman musulunta, shi ma ana sa shi, ana ittifaƙin sa a da ake musulunci, ya ce waye to ya fara musulunta, ya fara shiga musulunci kafin wannan din, wannan ya musulunta shekara 10 yau, wancan kuma shekara 5, to sai a ce a fara sa wancan. To kaga shi akwai daraja, akwai gabata, rigaya, shi ma wannan alkhairi ne. Saboda haka yana da kyau a lura ƙwarai da gaske. Akwai wanda ake samu mutum da ya yi, ba hayaniya ba ce ilimi ba, ya kamata a gane ba ilimi ba hayaniya ba ne, ko zage-zage ko surutai ko abin nan ɗin mutane da sauransu ba shine ilimi ba. Wasu na ganin cewa sai ka fito ka zagi mutane, ka kafar da mutane, ka yi kaza, shine ilimi. Duk ba hayaniya ba ce. Ilimin tsagwaransa a zo a gan shi, a karantar da mutane. Kakka zo kullum kai wanda ya koya maka addini ma da ƙarshe ka zo kana ƙalubalantarsa, kana ganin shi ba kuskure ma yake ba, bai iya komai ba, saboda ka ɗan ɗago yanzu ka fara, ko ka fara karatu, sai ka zo kana ƙalubalantar wanda suka koyar da kai. Yana da kan mutum ya sa wannan a ransa, ya yi ilimi saboda Allah. Dan me? Dan Allah, dan kuma korar jahilcin ko kuma yaƙar jahilcin da yake tare da shi, da ya ba al'umma sa gudunmawa gwargwadon abin da ka iya na ilimi ka isar, ba ruwanka, lasta alaihim bi musaitir, aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kai ba mai tilasta musu ba, kai iya ƙoƙarin da zaka isar da saƙon Allah, ba ruwanka da wani. In kuskure ne wani, ka zo kai bayani ba tare da sai ka kira sunansa ka aibata shi. To da yanda ake samu a zamanance yanzu kenan. Saboda haka yana da kyau a lura, da yawa mutane suna rusa abin da yake na ilimin su da neman ilimi, ba san darajarsa ba, ba san ka'idar neman sa ba, to sai ga ana ta abubuwan da bai kamata. To shi yasa ana yake gaya maka irin waɗannan abubuwa. Ibnu Taymiyya, Allah ya masa rahama, yake cewa mutum ya yi sallah kafaɗinsa a buɗe, ko kuma a duk da wasu malaman sun ce shin yana cikin al'aura ko ba cikin al'aura. Ya ce ko da zai yi sallah shi kaɗai a cikin wani gida, to wajibi ne a kansa da ittifaƙin malamai sai ya rufe wannan kafaɗin nasa da kuma abin da yake kasa da kafaɗa, shi ne kamar cibiya ɗin zuwa gwiwa ko. Saboda haka wannan shine kuskure na farko a ɓangaren aqda'uhum fil libas. Kuskure na biyu, salatu makshuful makshuf, mana salatu makshufil atkain, sallah ga wanda yake da kafaɗinsa a buɗe, shi ma shine kuskure na biyu da zai magana. Wancan ana magana wanda ya sallah da al'aurarsa a buɗe, ko mun yi magana akan al'aura daga cibiya zuwa gwiwa da sauransu, da ta kuma mace ita ma gaba ɗaya al'aura ce in ban da tafin hannu da fuskarta. To na biyu magana da zai maka shine mutum ya yi sallah kafaɗinsa a buɗe, menene hukuncin wannan? An Abi Huraira radiyallahu an qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, maza Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, la yusalliyanna ahadukum fi thawbil wahid laysa ala atiqihi minhu shay. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim duk sun rawaito shi, da Abu Dawud da kuma Baihaqi da sauransu. Maza Allah yake cewa kada ɗaya daga cikin ku yayi sallah a kaya guda ɗaya wanda wannan kayan ba wani abu da ya rufe kafaɗinsa daga cikin wannan kayan, kamar wanda zai sallah da wando zallaki duk sama a yayi, ko kuma riga ce Zai yi sallah da ita amma duk kafaɗinsa a buɗe. An gane? To shine abin da hadisin Abi Hurairah a zahirinsa yake nufi. Kada wani ɗaya daga cikin ku yayi sallah da kaya guda ɗaya wanda wannan kaya guda ɗayan bai rufe kafaɗarsa. To idan kaya guda ɗaya ne kuma duk ya rufe tun daga kafaɗa har sama, ya halatta za ka iya sallah da guda ɗaya mana in mai kauri ne wanda zai rufe tun daga kafaɗa har ƙasa, kamar mayafi da za a yafa gaba ɗaya, ko riga mai kauri a sa tun daga sama ta sauka har zuwa ƙasa. Kayan da ake magana shine kayan da zaka sa daga cibiya zuwa ƙasa, rabin jikinka kenan, ka sa shi ya sauka amma sama da a buɗe. To shine kada kai sallah da irin wannan. Wala atik ma bainal mankif ila aslil unuk, ya ce kafaɗa shine abin da yake tsakanin kafaɗa da wuya, ko nan gaba nan da nan kenan, kafaɗa a buɗe. To sai maganar malamai akan wannan. Qala Malik wa Abu Hanifa wa Shafi'i rahimahumullahu ta'ala. Imamu Malik da Imamu Abu Hanifa da Imamu Shafi'i suka ce Allah ya musu rahama. Wal jumhur hadha nahyu litanzihi la litahrim. Jumhurin malamai suka ce wannan hanin hani ne wanda yake na tsabtata, ba wani haramci ba. Falau salla fi saubin wahidin sati ma'ana satirin li auratihi laysa ala atiqihi minhu shay sahhat salatuhu ma'al karaha. To sai suka ce shi Imamu Malik da Abu Hanifa da Shafi'i, wannan kuma ba an buɗe ƙofa ba ne fa, suka ce da a ce mutum zai yi sallah da kaya guda ɗaya amma ya sitirce al'aurarsa, wannan kayan ba abin da ya rufe na kafaɗarsa, kafaɗarsa duk a buɗe, sallarsa ta inganta, amma kuma tare da karhanci, ba a so ba, yayi abin da ba so. Sawa'un qadara ala shay'in yaj'aluhu ala atiqihi am la. Suka ce shin yana da iko da zai sanya wani abun a kafaɗar tasa ko kuma ba shi da iko? Sallah dai ta yi, to amma tare da mai karhanci, kayi abin da yake makaruhi, kayi abin da bai kamata ba. Wannan shine magana Imam Malik da Abu Hanifa da Shafi'i. Wa qala Ahmad, sai Imam Ahmad shi kuma ya ce wa ba'du salaf, da wani sashi daga cikin magabata rahimahullah, suka ce la tasihu salatu idza qadara alami wada'i shay'in ala atikihi illa bi wadi'ihi da zahirin hadis. To sun yi magana, sun yi aiki da zahirin hadisin ko Imam Ahmad da wasu daga cikin magabata suka ce sallarsa ba ta ba in dai yayi sallah da kafaɗarsa a buɗe, in yana da ikon da zai iya sa wani abun ya rufe kafaɗa ko kuma bai sanya shi ba, ma'ana bai sanya shi ba, yana da iko. Sai suka ce saboda zahirin hadisin haka ya zo, a bashi a zahirinsa, ba sai an masa tawili ba. Zahirin hadisin sa aka duk wanda ya sallah da kaya guda ɗaya amma wannan kayan bai rufe kafaɗarsa ba, to ba shi da sallah, ko sa aka kai sallah da wannan. To shi Imam Ahmad ya ce duk wanda ya sallah kuma yana da ikon da zai iya rufe kafaɗarsa bai ba, to sallarsa ba ta ba, sallah ba ta ba. Haka zahirin hadisin yake nunawa. To sai ka koma su magana su Imam Malik, Allah ya musu rahama, da Abu Hanifa da Shafi'i, su ma sai ka ɗauki wannan cewa suna magana ne akan hanin ga wanda yake ba shi da iko. Misali kamar mutumin da yake ba shi da kaya sai guda ɗaya, ai kaga wannan a darura to bai mazura da kayansa guda ɗaya ne wanda iya su ne, kuma kafaɗarsa a buɗe saboda talauci da sauransu, dole da su zai sallah, kaga shikenan. Amma wanda yake da kaya kala 20, kala 30, saboda ma rashin kunya ma ko kaga bai kamata, rashin kyautatawa ne, rashin abin da bai kamata ba. Kayanka kala kala, kuma in za ka je wani waje na muhimmi za ka shiga mai kyau, to ina ga kuma in za ka yi wannan gana da Ubangijinka, kaga bai kamata. Kai ba sai an gaya maka.
Ganganci.
Eh, ba sai an gaya maka ko. Wannan magana ce mai kyau ta Imam Ahmad da wasu daga cikin magabata. Ba za a buɗe mutane kafa ba a ce ya halatta ka je kai sallah da wando kawai ba duka, bai kamata ba. Ya ce sallan ma bata inganta ba in dai har kana da ikon da zaka sa kayan su rufe kafaɗar, to me yasa ba za ka sa ba? Dan ka sa raguwa kai, ai kamalar sallah ce ma. Saboda haka yana da kyau a kiyaye kamar yadda shi zahirin hadisin ya zo.
Mun ji maganar malamai akan ka yi sallah da kayan da suke a kafaɗarka a buɗe, da ra'ayikan malamai sun ce idan mutum ya sallah da irin wannan yanayi, kafaɗarsa a buɗe, sallah ta yi, amma kuma ya yi abin da bai kamata. Malamai na biyu suka ce sallah ba ta yi ba, dole sai ya rufe kafaɗarsa, saboda zahirin hadisin haka ya zo, ba a yi tawilinsa, sai a bar shi a haka, ba sai ba da tare da an yi tawilinsa ba ko. Kuma yadda za ka ji an ce a hadisai da yawa, la yadkhulu jannata kaza, la yadkhulu jannata namamu, la yadkhulu jannata jasadun guziya bil haram. Mai annabimanci ba zai shiga aljanna ba, sai a bar shi a haka. Jikin da ya ginu da haram ba zai shiga aljanna ba ko, shi ma sai a bar shi a haka. Duk da zahirin hadisi ko kuma abin da yake a hadisi shine ana nufin ba zai shiga aljanna a karan farko, dole sai an tsoma shi ko an saka shi a wuta ya yi so shekaru ko iya abin da Allah ya yanka masa, daga baya sai a zaro shi. Ko an gane ko? Da can kuma da aka ce la yu'min ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, ɗayan ku ba shi da imani har sai ya so dan uwansa abin da yake so kansa. Sai aka ce to imanin ne bai cika, to shi ma sai a bar shi a ce ba ka da imani har sai ka so dan uwanka irin abin da kake so masa na alkhairi, kake so kanka kai na alkhairi. Saboda haka shi ne aka samu cikar imani da kuma kamala. Yana da kyau mutane a girmama sallah, sannan a girmama masallatai da kuma Allah subhanahu wataala wanda za ka yi sallah saboda dalilin sa. Duk wannan abubuwa malamai suna faɗa ne akan halaccin abu, ba wai dan a aikata. Dan an ce wai ya sallah ta inganta fa, ba wai an baka ƙofa ka je ka ringa sallah da singlet ba ne ko amles, ko kuma kai sallah da wando ba riga. Wannan ba an baka kafa ƙofa ba ne. A'a, dole ka suturce yanda ake da zamani yanzu da wani kayansa kala 50, wani kala 100, sai a sallah kuma shegantaka za ta tashi ka kisawa. To kaga wannan ai bai kamata ba ko? Bai kamata ba. Saboda haka akwai sahabin da wanda kun karanta hadisi, mun sha karantawa, kai ku daina ɗauka wani abu. Saboda haka aka ce shi ba shi da izari, ba shi da kaya sai kwarjalla guda ɗaya. Lokacin da wata mata ta zo ta wajen manzo sallallahu alaihi wasallam ta ce, ya ma'aikin Allah, ina da buƙatar aurenka. Sai manzo Allah ya shiru, bai ba ta amsa. To sai a wani mutumi sai ya daga hannu sai ya ce, ya ma'aikin Allah, an baka da buƙatar aurenta, ni zan aure ta. To sai manzo Allah ya ce, je ka nemo wani abu da za a bata a matsayin sadakinta. Sai ya tafi ya nema, ya nema, ya nema. Ya ce bayan wannan kwarjallan da yake jikina shi kadai na mallaka, akwai ban da komai. Bai samu komai. Aka ce walau ka tamu min hadith, ka je ka samu ko da zo ƙarfe ne a bata a matsayin sadaki wanda zaka aure ta. Nan ma bai samu ba. To sai manzo Allah ya ce na aura maka abin, ma'ana na aura maka auren ta saboda abin da yake tare da kai na alqur'ani. Ka je karanta mata sura kaza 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 ko izu kaza kaza, shine a matsayin sadaki. Kaga wannan an nuna cewa kaga kwarjallansa guda ɗaya ne ko? Sannan da wanda yake sai ya zo sallah sannan zai kuma ya ba matarsa ita ma ta sallah. Akwai wannan saboda tsananin talauci da babu, kaga wannan za ka yi musu uzuri a wannan lokaci. Amma kai baka da wani uzuri da za a ce wai ka je kai sallah da kayan da suke a kafaɗa a buɗe, ko wani wata riga dangalalliya, ko kana sujada ko kana ruku'i bayan ka yana buɗe a cibiyar ka tana nan gefen rigarka ko gefen bayanka da cikinka duk a buɗe, bai kamata, bai halatta ba. Duk wanda ya sallah ya zo lokacin da zai yi ruku'i ko sujjada sai bayan sa ya fa'i daidai wannan cibiyar, to sallah ta lalace, sallah ta lalace. Wanda ma ka san wannan. Ko kuma yake sallah da gajeren wando wanda in ya zo ruku'i gwiwoyinsa da cinyoyinsa duk suna buɗewa, domin wannan zai tattare ai ko in ya zo sujjada ko ruku'i duk zai tattare sai cinyarsa ta buɗe, baka da sallah. Domin al'aura ce wannan, ana lissafa ta a matsayin al'aura. In kai sallah da wannan kamar kai sallah ba kayan, saboda al'aurar ka ce. In kai sallah da wannan sallah ba ce ba, kai sallah da al'aura a buɗe. Saboda haka yana da kyau a gane. Shine magana da yake maka a nan, a yi sallah da kafaɗa a buɗe ko? To sai magana akan as-salatu fi siyabir raqiqa ashaqa.
Yin sallah a cikin kayan da suke shara-shara, wanda suke yagaggu, to shi ma sallah ta halatta ko ta halatta ba? Kaya ne shara-shara. Yace i'tada kasirun minal musallina al yau a salatu thawbir raqiq allazi yashuffu amma tahtahu. Yace da yawa mutane ya zama al'ada a wajensu, zaka ga daga cikin masallata da yawa a yau suna yin sallah a cikin kayan da yake shara-shara, wanda wannan kayan suna nuna abin da yake ƙarƙashinsu, abin da yake cikin wannan mai a fatar kayan suna nunowa ana gani. Fatara rajula minhum hina ma yamuru amamaka wa ka'annahu yalbisu illa ma yalbisuhu ad-dakiliya. Yace zaka ga mutum idan ka wuce ta gabansa kaman ba abin da ya sanya sai iya kayan da ya sanya na ciki, yan ciki kawai, saboda kayan da ya sa shara-shara, kana ganin komai na kayan ciki da ya sa. To shine ya ce zaka wuce ta gaban wani mutum ko mutum ya wuce ta gaban ka, tarar rajula minhum yamurru amamak wa ka'annahu la yalbasu illa ma labisahu ad-dakiliya. Za ga mutum ya wuce ta gaban ka, za ka ga kaman ba wani kaya da ya sa sai irin yan ciki kawai. Wa minhum man yastati'u an tara awratahu min shiddati masha mana mashafiya ma yalbisu. Subhanallah. Yace daga cikin su akwai wanda zaka iya ganin ma al'aurarsa saboda mai tsananin shara-sharan kayan da ya sa, ana hango al'aurarsa, kuma yana yau haka. To kuma ya za ka zo ka sallah da wannan saboda rashin kunya, ko ka sa wannan kayan kuma kana yawo da su, kuma ka zo ka sallah da su saboda tsananin shara-sharan kayan, wani su kana ganin al'aurarsa, ko kuma saboda matsewar wannan kayan, wandan ya matse sosai, rigar ta matse har shaf ɗin al'aurarsa ana gani. Wannan kuskure ne, ba kunya ba ce. Ka je kai sallah da wannan kayan ba su ba, saboda complete gashi nan komai ana gani. Wa haza la yaqtasu alal malabisi aljadida arraqiqa. Yace wannan baya takaituwa akan kayan da suke sababbi wanda suke marasa kauri. Faqad yakunu fil malabis albaliya alqadima almuqatta'a bi darajati annaka tastati'u an tara aurata labisuha min kharqiha. Yace kai ba ma wai sababbin kaya ba ma wanda suke masu shara-sharan, a'a, yana iya kasancewa kayan da suka yayyage ma wasu, ko mutum ya sa kayan da suka yayyage daɗaɗɗu, za ka iya ganin al'auran wanda ya sanya su ma saboda ya haga da take jikin kayan, wani dukkansa sun yayyage, kuma ya zo masallaci da su, cinyarsa duk a waje ko cikinsa duk a waje. Wannan wani irin abu ne? Ya ce ba sai lallai sababbin kaya ba da suke shara-shara, a'a, har tsofaffi wanda suke masu kaurin, to amma saboda daɗewa, min dole malami sa ko daɗewa, duk sun yayyage, ana hango al'aurarsa, kuma ka zo ke sallah da wannan. To sai ya ce war rajul wal mar'atu fi zalika sawa. Wannan fa hukuncin ɗaya ne, namiji da mace yin sallah da kayan da suke shara-shara, namiji da mace duk ɗaya ne hukuncin, ko kayan da suke nuna al'aura ko kayan da suke matsewa, duk ɗaya ne da namiji da mace. Kaka ce ai kai namiji, bari in sa kayan da suka matse ni, ai ba mace ba ne, duk ɗaya ne hukuncin. Bal innal mar'ata ashad, ya ce kai mace ne ma aka fi tsanantawa fiye da namiji, amma shi ma namijin haramun ne. Wa aqrabu ila fi'li zalika fala tusalli fil malabis raqiqa ka qamisin nawmi wa ghairi. To sai baka misali, ya ce mafi kusa da abin da zaka gane shine kada ka yi sallah a cikin kayan bacci, shine mafi kusan abin da zaka gane, ko kayan da suke masu shara-shara marasa kauri, raqiqa kenan, ka qamisin nawmi, kamar rigar bacci, ko wa gairihi, da waninsa. To da yawa wasu za ga jallabiya da ake ta zaman gida ko da su ba duk sai a fito da ita kuma a yi sallah, an mai da ita uniform ko uniform ɗin gida ko. To kaga wannan kuskure ne fa. Yana da kyau kai shiga mai kyau, kakka na ce wata jallabiya ta ɗashi, ko an gani ta ɗashe kullum da ita kake zuwa masallaci, musamman da asuba. To shine magana da yake maka a nan, kayan bacci, rigar bacci ba a sallar ita.
Ka je ka gama abubuwanka ko baka san da inda ka kwana ba, domin sa aka yi ma an kai bacci kada ka tsoma hannunka a cikin ruwa. Fala yadri ko aina fa inna la yadri aina ba ta yadu, domin bai san inda hannunsa ya kwana ba, wacce najasa ya taba baka sani, bacci kake. Ya ka ce ka tuntsuro ruwa ka wanke in za ka yi alola, kar ka fara sa hannu a cikin botikin buɗaɗɗe saboda ƙazantar da ya taɓa. Ina ga kayan da kai da malmalan ka a ciki, kai bacci, yawon bacci da waye da sauransu. To shi sa aka ce sai baka misali, ya ce ba a sallah da kayan da suke shara-shara. Dama yawanci kayan bacci a sallah ma marasa nauyi ne ko? To sai aka ce dokar kai sallah da irin waɗannan rigar bacci da waninta dai, ko da ba ta bacci bacci, kaya na shan iska haka a gida da ake sawa, ba a sallah da irin wannan. Alal Imamu Shafi'i, Imamu Shafi'i ya ce wa in sallati qamisi ya shuffu anhu lam tujzu sala. To sai Imamu Shafi'i ya ce idan mutum ya yi sallah da kayan da suke nuna jikinsa, sallah ba ta ba, sallah ba ta isan masa ba, ko ya yi sallah ba ta ba, sai ya canja. Wal mar'atu fi zalika ashaddu halan min ar-rajul, ya ce amma mace ita an fi tsanantawa ma fiye da namiji a cikin wannan halin. Idza sallat fi dir'in wa khimarin yasifuha adir, to sai aka ce idan ta yi sallah a cikin abin da yake mayafi da ɗan kwali, to amma shi wannan mayafin da ta sa ko zanin da ta sa yana siffanta jikinta, yana fito da jikinta, saboda haka shi ma wannan bai ba. Wa ahabba ilayya an tusalli illa fi jilbabi fawqa zalik. Sai ya ce to shi abin da ya fi soyuwa a gare shi, ka ta sa iya zani kawai, mace ta sa riga tukunna, sai a sa zani, sannan kuma da ɗan kwalin sauransu. Shine mafi soyuwa shi a wajen Imamu Shafi'i. Ko da wannan zanin yana da kauri, su sa shi kaɗai ya sauko har ƙasa, shi a ganinsa abin da ya fi a sa riga sannan a sa zani da kuma ɗan kwalin, domin a samu suturta sosai. An gani? To shi yasa ko wajen likafani za ga ana bambanta na mace da namiji. Namiji guda uku ya isa. Akwai kwarjalle, zani daga cibiya zuwa gwiwa, daga sama zuwa daga cibiya zuwa sama, guda biyu kenan, sai a samu babba sai a rufe, ya isa. Ita kuma mace akwai kimar, akwai lifafa ko lifafatain, za a samu manya-manya guda biyu a shimfiɗa su, sannan sai a samu zani, sannan sai a samu riga, sannan sai ɗan kwali, ka guda biyar ke dan a suturce ta sosai. Al'aura ta dama ana tsananta rufe ta fiye da namiji. To wannan shine a magana Shafi'i rahimahullah. Qala as-Safarani: idza kana libasu khafifan yabdi ruqatihi ko liriqatihi wa adami suturatihi aurati labisi min zakarin aw unsa, fa zalika mamnu'un muharramun ala labisihi li adami sitrati al-awra al-ma'mur bi sitriha shar'an la khilaf. To shi as-Safarani yake cewa idan kayan suka kasance khafifa, marasa nauyi, yabdi liriqatihi, saboda wannan rashin kaurin kayan yana bayyana, wa adami suturatihi auratihi, sannan saboda rashin yana iya bayyana abin da yake al'aurar mutum saboda rashin kaurin wannan kaya. Auratu labisi kenan ko yanzu zakarin a unsa, kayan namiji ne ko na mace, ya ce to wannan an hana wannan, mamnu'un mahrum Muharram, wannan an hana shi, haramun ne a musulunci ga wanda yake sanya wannan kayan saboda bai suturce al'aurar da aka yi umarni a suturce ta ba a shar'ance. Wannan ba saɓanin malamai, babu tattauna malamai gaba ɗaya sun tafi akan wannan, kamar yadda ya zo a cikin Addinin Khalis. Magana ta kusan ƙarshe a shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa sai yakunu fi akiri ummati nisa'un kasiyatun ariyatun, zuwa ƙarshen hadisin, mumilatun ko mazala yake cewa da sannu zai kasance a ƙarshen al'umma ta za a samu wasu mata sun sanya kaya amma kuma ba kaya a jikinsu suke yawo, tsirara suke yawo saboda shara-sharan kayan da suke sa, saboda matsewa kayan da suke sa. Mazala ce za su zo mumilatun, masu rangwada ko su kaɗa nan su kaɗa nan, ka an sibatin buktul ma'ida, kamar tozon raƙumi wanda yake karkatacci. Aka ce La yadkhuluna aljanna, la yadkhuluna aljanna, ba za su shiga aljanna ba, wala yajidna rihaha, ba za su ji kanshin ta ba, ba ma shigar ta ba, domin kanshin ta ana fara jiwa tun daga shekara tafiya shekara 500 kafin ka je aljanna. Tun daga shekara 500 za ka fara jiyo kanshin ta. To su kanshin ma ba za su ji ba. Azala ya ce to za a samu a cikin al'umma ta irin waɗannan matan wanda kasiyatun ariya, sun sanya kaya to amma tsara da suke. Sannan qala Ibn Abdulbar, Ibn Abdulbarr yake cewa aradan nisa allawati yalbisna min athiyabi ash-shay'ul khafif allazi yasifu wa la yastiru fihinna kasiyatin bil ismi ariyatun bil haqiqa. Ko kile ya faɗa shi Ibn Abdulbarr yake cewa matan da annabi yake ne wanda suke a marasa nauyi, marasa kauri, allazi yasifu, wanda yake siffanta jikin mace, wala yastiru fihinna, baya sitirce jikinsu, kasiyatun bil ismi, a suna dai sun sa kaya, ariyatun bil haqiqa, amma a haqiqa kuma tsirara suke. Shine abinda wannan hadisin yake nufi. A ala ayi hal, ba ma sallah din ba, wannan gana da Ubangiji dole a suturce jiki, a yin shiga ta mutunci. Sannan sauran al'umma kuma in za a fita dole ne shi ma mace ta shiga ta mutunci ta addini, ta fita ta suturce ko'ina. Daga cikin sharaɗin hijabi shine ya zamto bai kama da kayan maza ba. Sannan ya hijabi ya zamto daga cikin sharaɗinsa mai kauri, wannan sharaɗin hijabi. Sannan ya zamto yana sauka hijabin, daga cikin sharaɗinsa. Sannan daga cikin sharaɗin hijabi kai zamto da ado a jikinsa, a rufe gaba ɗaya. Sannan daga cikin sharaɗinsa kai zamto yana nuna ba jikin mace ko shaf ɗinta ko abin da yake wani waje mafasal ɗinta ko wani abin da yake na jikinta ko wani ɓangare ko tudu ko waye haka dai. To irin wannan daga cikin sharaɗin hijabi shine zai rufe ko ina, ba za a gane cewa nan kaza bane, nan kaza. An gane? To wannan shine yana daga cikin sharaɗin hijabi in za a yi sallah da kuma lokacin da za a fita waje. Ittaqullah, kowa ya ji tsoron Allah ya gyara tsakanin maza da mata domin ka haɗu da Allah lafiya. Wannan shine abin da kowa yake buri a kansa. Lokaci ya riga ya cin mana, akwai ƙarin bayanuka a wannan ɓangare insha Allah, sai idan Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu ɗora karatu insha Allah. Abin da na faɗa daidai Allah ka bani lada ni da ku baki ɗaya, wanda ne kuskure Allah ka yafe mu ni da ku baki ɗaya. Marasa lafiyar mu gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, ka tashi kafaɗun su, ka sa kafara ne. Mamatan mu da suka mutu daga cikin dukkanin al'ummar musulmai Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, ya sa aljanna mu ko musu. Mutuwa an ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makoman mu ya zamto aljanna baki ɗaya. Halin rayuwa na kunci da tsanani da rashin tsaro da kuma yunwa da sauransu, Allah ka yaye mana, ka kawo mana sauƙi da taimako daga gare ka, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha ta hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da. Kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.